Ga watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi ingantacce: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumin watan Ramadana idan an ga jaririn watan Ramadan, kamar yadda ku ajiye azumi, ma'ana a sha ruwa kenan, idan an ga jaririn watan Shawwal. Ma'ana wannan yana nuna kenan cewa ana ɗaukan azumi ne sakamakon ganin wata, kuma ana ajiye shi ne sakamakon ganin watan Shawwal. Kuma al'amari na ganin wata ba abu ne wanda ya rataya akan ɗaiɗaikunmu, abu ne wanda ya rataya akan shugabanni da jagorori, su suke da alhakin tabbatar da haka da sanar da shi ga al'umma. Kuma wannan sai ya ƙara ba mu saƙon cewa addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai ƙa'ida, addini ne da ba a saki barkatai kowa yake yin yadda ya ga dama ba. Da haka ‘yan uwa, mu zama masu biyayya ga shugabanni lokacin da duk suka sanar da irin waɗannan al'amura, domin wannan shi zai ƙara tabbatar da cewa mun san me muke yi a cikin wannan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.